سياي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Jama'a masu kallon mu da kuma bibiyan mu a cikin wannan shiri na shirya Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Salam rahmatullah.
Kamar kullum yau ma muna tare da manya-manyan malamai, kuma waɗannan malamai muna musu fatan alheri kuma muna musu addu'a Allah ya riko da hannu kuma Allah ya taimake su bisa ga jajircewa wajen karantar da mutane da kuma a ƙoƙarin nuna musu abin da yake shine daidai a cikin wannan addini namu. Abu na biyu, kamar yadda muka saba dai ko da yaushe, a hagu da ni akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da kuma Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, sai kuma ni Muhammad Nazifi Inuwa, wanda muke cikin wannan zaure kuma muke duba waɗannan ayoyi na Alƙur'ani. Yau ma muna shafi na 7 a kuma cikin Suratul Baƙara, wanda mun ga a cikin shirin da ya gabata yadda malamai suka ɗauko bayani na tadabburi da ta'ammuli a cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, wanda za mu iya ganin kamar yadda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake faɗa cewar akwai umarni kusan guda 12 ko 11 wanda Allah yi. Kowanne daga cikin wannan umarnin an fuskantar da shi ne zuwa ga Banu Isra'ila. Amma kamar yadda muka sani, ka'ida Alƙur'ani in ta ba da wani umarni ga wasu mutane, to wannan umarnin umarni ne ga al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin su ne ahalin Alƙur'ani ɗin. Sannan sai dai idan wani dalili ya sa a ce wancan umarnin ya taƙaita ne akan waɗancan mutanen, tunda za ka ga wannan ai an kawo shi ne kamar ba da labari ne ake yi na abubuwan da suka faru, kuma ake ba wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan labarin domin mu ma mu kula, kuma kada mu yadda mu faɗa ramin da suka faɗa, domin da suka faɗa wancan ramin sun samu rauni kuma ba su samu daraja ba irin wacce ya kamata su same ta. Za mu ga a nan da Allah yake cewa wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Nan akwai wata mas'ala ta fiqihu, mu sani ba malamai ko za su sake duba ta. Shin za a iya karantar da Alƙur'ani ko ayoyin Alƙur'ani ko a karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani abu na addini a ce an karɓi wani abu? Tunda duk da dai ayar wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan kamar ana nufin musanya ne, wanda musanyan nan abin da ya haifar da shi son zuciya. A bar daidai, a bar gaskiya wadda ike gata ita ce a cikin littafin Allah, sannan kuma a ɗauki wani abu daban saboda wata buƙata. To amma duk da haka dai na ga malamai sukan ɗan yi magana akan wannan, saboda da yawa wani lokacin akwai malamai da suke ta ƙoƙari, rayuwarsu ga baki ɗaya kusan ta tafi a wajen taimakawa al'umma da 'ya'yansu. Za ka tafi kasuwa ka wuni kana zuwa kana neman abincinka, ka tafi aiki ka wuni kana wajen aikinka, ka tafi sana'arka ka wuni kana wajen sana'arka, amma kuma ka bar wani 'ya'yanka, shi zai biya musu karatu na addini, ya biya musu na zamani, ya musu tarbiyya, ya maka gadin su, wataƙila ma har matanka za ka kawo ka ce ai waɗannan. To su waɗannan mutanen, ai ni dai na san ban san wani mutum wanda yake buɗe randa ikan damu ruwa isha shikenan babu abin da yake sha ba. Domin ko mota na san ba iya mai kawai ake ɗura mata ba, Bayan mai ane mata juye, ko bayan juye ane mata alignment, ane mata wheel balance, ane mata wane ne. To duk wannan abubuwan da ake wa mota, shi ma mutum ina ga akwai abubuwan da ake masa wanda ya fi na mota ɗin, ina da buƙatar su. To shin yanzu idan mutum ya zo ice zan karantar amma za a biya ni wani abu, shin wannan za a iya kiransa in ya ci kamar ya siyar da ayoyin Allah ne da ɗan wani kuɗi ƙanƙani? Wannan muƙabilin da aka bashi zai iya zama laifi. So wannan shi ma ina daga cikin abin da ya kamata mu kalle shi a cikin wannan ayar. Sannan sai maganar cuɗanya gaskiya da ƙarya. Wannan yana nuna abu biyu ne za a kawo su, kuma ɗaya wanda kowa da ya kalle shi ya san gaskiya ne, sai a kawo abin da yake ba gaskiya ba ne, sai a lulluɓe shi da wani abu wanda ya kama da na gaskiya. Kuma wannan abin in dai a cikin addini ne, ba wanda zai iya maka wannan abin in ba masu ilimi ba.
Ba malami.
To kaga wannan zai nuna maka aikin malami aiki ne mai haɗari, domin amana ce Allah ya ɗora masa. Kuma duk wanda zai taho gurin malami to yana tsammanin za a gaya masa abin da yake shine daidai, kuma ina jin zai samu waraka, kuma warakar da yake so ya samu waraka ce wacce take da alaƙa da addini. To kaga wannan zai nuna mana aikin malamai aiki ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci ko mai hatsari, ta inda ba za su ɓoye abin da Allah ya ce su ɓoye ba. To amma dai bari mu gani Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ban san ta ina za ka kalli wasu ayoyin ba a cikin waɗannan ayoyi da suke wannan shafin.
To alhamdulillah, wato can da Allah ta'ala ya ce fa imma ya'tiyannakum minni hudan, kuma ya ce hudaya. To in ka haɗa shi da wannan jawabin da kai mana, za mu ji abin da muke roƙon Allah kullum cewa ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye mu tafarkinka madaidaici. Sai wani ya ce to ai idan misali akan shirya kuke, yaya kuma kullum aƙalla so 17 za ku dinga roƙon cewa Allah ya shiryar da ku?
Ya shiryar da ku.
To sai malamai suka ce ita shirya ɗin nan wato kashi huɗu ce. Akwai shirya amma shamila mutlaqa li jami'il khalq, yadda Allah ya tsara mu allazi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada.
Fahada.
Wannan shirya ce da Allah ya tsara wa mutane yadda za su rayu a duniya. Mai ci, yadda za mu ci, yadda za mu sha, yadda za mu yi noma, yadda za mu yi kiwo, yadda za mu siya, yadda za mu siyar, yadda za mu haihu, yadda za mu reni 'ya'ya, yadda za mu gudanar da rayuwarmu ta duniya da tasarrufi a cikin duniyar akan tsari da kowa ba zai cutu ba, kula da yanayi, kula da tsafta, amfani da hankali wajen tantance abubuwa tsakaninmu da dabbobi da sauransu. To shiriya ta biyu kuma ita ce hidayatut tawfiqi wal ilham. Ita ce shiriyar da zaka ji Allah yana cewa laisa alaika hudahu innaka la tahdi man ahbabta.
Man ahbabta.
Shiriyar da ba wanda zai baka ita sai Allah. Shi yasa Allah ya raba ta gare shi ya ce minni, wannan shiriya daga gare ni take, kuma ya ce hudaya ta wace. Kenan ba wanda ya isa ya shiryar da wani in ba Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana wasu labarai da za mu tara a gaba wanda suke da alaka da cewa shiriya ta Allah ce, in ba shi ya baka ba, ba yadda za ka yi ka shigo. In ka ɗauki Annabi Ibrahim da mahaifinsa, ka ga mahaifin ya yi wa mahaifin iqamatul hujja. Ya abati la ta'budu shaytan, ya abati qad ja'ani min al-ilmi lam ya'tika, ya abati ya abati. Amma da yake Allah bai sa yana da rabo ba, sai ya ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wa hajurni maliya.
An alihati.
Haka nan ka juya wannan kuma Annabi Nuhu da ɗansa, shi ma ya kira shi zuwa ga shirya. Ya ce ya bunayyir kan ma'ana wala takun ma'al kafiri. Ya kai ɗana, zo ka hau jirgin nan tare da mu. Ya miƙa masa shirya, amma ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan hau dutse.
Ya'simuni min al-ma.
Kenan ya ƙaryata mahaifin cewa wannan jirgin ba zai tseratar da mutum ba, dutse ne zai tseratar da shi. Kuma ƙarshe ga abin da ya faru. Haka kuma ka ɗauko ƙissar Annabi Lut da matarsa da Annabi Nuh da matarsa. Su ne waɗanda suke baza shirya, suke karantar da mutane, suke wa'azi, amma ga sun samu matsala a cikin gidansu, cewa matansu ba su yadda ba. Kuma har Allah ta'ala ya buga misali da cewa fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dakhulan nara ma'a dakhilin.
Ma ad-dakhilin.
Cewa waɗannan mata Duk da sun kasance a ƙarƙashin annabawa, wannan ba su amfane su ba, kuma za su shiga wuta tare da masu shiga. A nan Allah ya ba da babban misali game da Fir'aun. Fir'aun, in kana neman wato butulu, in ka samu Fir'auna ka zo ƙarshe. Saboda da'awar da ya guda uku, ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi.
Min ilahin
Sannan ya ce alaysa li mulku Misra wa hazihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun am hadha allazi huwa mahinun.
min
Ya kira annabi mahinun wala yakadu yubin.
wala yakadu yubin.
Amma matarsa first lady, sai Allah ya bata shirya. Duk wannan abin da Fir'auna yake na kafirci bai yi tasiri akan matarsa ba. Kamar yadda duk wancan wa'azin da Annabi Nuhu da Annabi Lutu suke yi ba su yi tasiri akan matarsu ba. Kamar yadda duk wa'azin nan na Annabi Nuhu bai yi tasiri akan ɗansa ba.
Ɗansa ba.
Kamar yadda duk wa'azin nan na Annabi Ibrahim bai yi tasiri akan mahaifinsa ba. Ta nuna kenan shiriya kawai a neme ta a wajen Allah. To sannan na uku shine zaka ga wata ran Allah ya jingina wa annabi shiriya, ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryawa. Suka ce wannan shine hidayatul bayani wad dilala. Dilala ne da bayani. Annabi da malamai aikinsu shine su fassara maka, su bayyana maka, amma kamo ka a ɗora ka akan sai kayi wannan a hannun Allah yake. Saboda haka shiryar da Allah ya jingina annabawa shiriya ce ta bayyana addinin da kuma karantar da shi. Hidaya ta ƙarshe ne ilal jannati aw ilal nar. Cewa an zo shiga aljanna ma sai an wa mutum shiryar da zai je shiga aljannar. Kamar yadda in wuta za a kai shi ma sai an alhamdulillah lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kaga kenan shiriya a hannun Allah subhanahu wata'ala take. To shi yasa sai Allah ta'ala sai jingina wannan da ni'ima. Uzkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, kuma ya ce wa aufu bi ahdi. A can baya mun magana akan rashin cika alkawari yana cikin abubuwan da ke sa Allah ya fushi da mutane. Alkawarin nan na tsakanin mutum da Allah ne, ko alkawari tsakaninsa da mutane, da kuma inkarin ni'ima. Kuma malamai suna cewa ita ni'ima wato akwai mutlaka, akwai kuma muƙayyada. Allah ya yi ka mutum ni'ima ce, sannan ya yi ka musulmi ƙarin ni'ima ne, ya baka lafiya ƙarin ni'ima ne, ya shirye ka ka bi koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ƙari ne a cikin ni'ima. To waɗannan ni'imomi abin da suke buƙata shine godiya. Kuma ni'ima duk sanda kake gode mata Allah ƙara maka ita yake. In Allah ya shiryar da kai kana gode masa akan shiryar da ya maka, ƙara maka shiryar yake. In lafiya ya baka kana godiya, ƙara maka yake. Duk abin da ya baka, ka gani yake cewa la in shakartum la azidannakum.
La azidannakum
In kuka gode Allah ya ce zan ƙara muku. Sannan cika alƙawari tsakaninsu da Allah, Allah ya ga mana a cikin suratul Ma'ida, laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasanan, sai ce me, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha wa man kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a sabil.
minhum bi rusuli la'ukaffiranna ankum dalla sawa'a sabil.
Cewa alƙawarin da Allah ya ce aufu bi ahadi ufu bi ahadikum, cewa in kun cika alƙawarina ta hanyar imani da manzona da bin littattafaina da bin umarnina da hannuwa da hanina, ni kuma ne alƙawari la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, duk laifin da kuka aikata. Wata rana Annabi alaihi salatu wasalam ya je bakin cocin Yahuda suna bauta, da suka ga Annabi a tsaye, kamar da Ibn Hibban ya rawaito. Sai ya ce ku nuna min Yahudu guda 12 da za su karɓi saƙon da Allah ya aiko ni da shi, ni kuma zan roƙi Allah ya yafe wa duk Yahudawan da suke duniya. Suka yi tsit. Mutum 12 kaɗai ake so su cire girman kai, su cire hassada, su ce Annabi Muhammadu gaskiya ne. Annabi ya musu alƙawarin za su shiga aljanna, zai sa zai roƙi Allah ya yafe musu. Sai suka yi shiru. Ya gama bayanin sai ya tafi. Bayan ya tafi ne sai Abdullahi bin Salam ya biyo shi. Ku duba kissa za ku gane yadda Yahuda suke ba su da kirki ko miskala zarratin. Bayan ya biyo shi ya zo ya ce shi tambaya uku zai wa Annabi alaihi salatu wasalam, in Annabi ya bashi amsan tambayoyin nan uku zai musulunta. Ya yi tambayoyinsa guda uku kuma ya tabbayar amsar da Annabi alaihi salatu wasalam ya bashi akan tambayar nan yayi daidai da amsar. Sai ya ce masa to kafin na musulunta ina so tukunna ka san matsayina a wajen Yahudu.
Don na san in na bayyana musulunci na za su yi min sharrin da za su ɓata min suna. Saboda haka zan ɓuya a bayan wani guri, ka kirawo su ka tambaye su waye Abdullahi ɗan Salam. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam aka gaito masa Yahuda suka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya tambaye su wai waye Abdullahi ɗan Salam? Suka ce malaminmu, ɗan malaminmu, jikan malaminmu, tattaɓa kunnen malaminmu.
Mm.
Sai ce to kuna ga in ya musulunta? Suka ce Allah ya kiyaye shi.
Ba ma zai san
Ina ba ma zai iya musulunta ba. Sai kawai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Suka ce sharrin mu, dan sharrin mu, jikan sharrin mu, tattaɓa kunnen sharrin mu.
Mm.
Ce to kaji fa, kaji shaida farko, kaji shaida ta biyu.
Ta biyu.
Saboda haka tunda duk shaidar da Yahudi suke bawa kenan akan cewa musulunci ba gaskiya ba ne, ta ƙarya ce.
Mm.
Abdullahi bin Salam ya tona musu asiri cewa sun masa kyakkyawan shaida kafin ya karɓi addinin musulunci, amma yana karɓi addinin musulunci suka canza shaida gaba ɗaya, suka canza ta 100%.
Yana tare da su.
To kaga wannan da Allah ta'ala yake zargin su da cewa wato kada ku zama cewa kun karya alkawari na, idan kuka karya alkawari na to ni ba zan cika muku, ma'ana sai kun cika naku sannan Allah zai cika muku wato nasa. Kuma dan ayi wani alkawarin Allah ya ce ba asna min husnai ashara naqiba, sai da aka turo wakilai mutum 12 waɗanda za su tsaya su tabbatar cewa an yi aiki da wannan. Akwai lokacin da sai Allah ma sai da ya ɗaga musu dutse tukuna, wai za ka zina min saƙa wa rafa'ana fawqakum tura bi mithaqikum.
Mm. فوقكم وإذ نتقنا الجبل فوقهم.
Sai da Allah ya ɗan ɗora musu dutse suka ga dutse gashi yana bin su, sannan aka ce su bi doka ko a sako musu dutsen. Kaga dokar ta zama bin dole suka yi mata kenan.
Mm.
Akwai kuma inda Allah ya lissafo wasu abubuwa guda 10 irin waɗannan da ya ɗora musu, amma a ciki suka yi watsi da 8, ko suka yi 8 suka yi watsi da 2. Wa iza akhadna mithaqakum wa iza akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil
واليتامى والمساكين
Qulu lin-nasi
wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zaka thumma tawallaytum min ba'di zalika.
الناس حسنى والصلاة من بعد ذلك
Wa iza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqarrtum antum thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan.
تقتلون أنفسكم.
Kai alƙawarin da Yahudu suka karya ya kai hatta kashe kansu. Ba Yahude zai zo ya haɗa kai da wata ƙabila, idan akwai wani Bayahude da yake goyon wata ƙabila ko akan kasuwanci ko akan sana'a ko akan mulki ko akan shugabanci ko neman ɗaukaka, zai iya haɗa kai da wanda ba Bayahude ba a kashe ɗan uwansa. To wannan kaga Allah yana gaya mana hatsarin da ke cikin saɓa alƙawarin Allah da inkarin ni'imar Allah, da kuma babban abu shine rashin jin tsoron Allah shi ke haifar da waɗannan.
الشيخ عبد القادر إسماعيل، ولا تلبسوا الحق بالباطل كوكما.
Yawwa. Bismillah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Kamar yadda malamai ke tuskowa akan wannan, idan muka duba kiran ya bani Isra'il, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce udkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Malamai suna cewa yayin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi wa banu Isra'ila magana, da tunatar da su ne ni'ima.
Mm.
Udkuru ni'mati, udkuru ni'mati. Suka ce amma idan muminai musulmai zai wa magana, shi udkurullah, ku tuna Allah. Saboda haka aka ce saboda su banu Isra'ila ma ne, wato 'yan duniya ne,
Mm.
Ba duniya ne su.
suna son abin duniya, kuma abin duniyan nan shine kawai burinsu, abin da suke kallo kenan, ba sa kallon Ubangiji subhanahu wata'ala. To shine aka ce to wannan shine bambancin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa, wanda yake kallon ni'ima da wanda yake kallon wanda yake ni'imtawa.
Alayhi salam.
Mu sai aka ce mu kalli wanda yake ni'imtawa, saboda duniyan nan ba wai mun zo ba ne don mu tara ta, saboda wato yar madakata ce kankanuwa da mutum zai wuce.
Mm.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya kamata mutum ya tintintini. Ba wai waɗansu da yawa za su ce mana kamar mu musulmi mu gashi ba mu kamo su ba mu yi waɗansu abubuwan ba, saboda mu mai ni'imar muke kallo ba ni'imar ba.
Mm.
Ina ganin an yi min ishara da cewa lokaci da za mu tafi hutun rabin lokaci yayi. Insha Allah mun dawo sai mu ɗora.
إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات،